Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu na faɗin duniya, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan dambe, sannan muke tattaunawa da masu gidajen dambe, sannan muke tattaunawa da su 'yan dambe karan kansu, masu lokaci waɗanda duniya take yi da su, sannan muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe waɗanda suka kafa tarihi a harkar dambe. Sannan muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan harkar dambe. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere. Wannan rana wadda ta yi daidai da 14 ga sha yawwa 14 ga watan 12, Disamba kenan, shekara ta 2025. A masu kallon mu, har yau dai muna cikin wannan shiri, sannan kuma za mu lalabo muhimman abubuwa, musamman damben da ake bugawa a cikin garin Argungu. Za mu lalabi ainihin mai gidan damben, shi Alhaji Alge. Idan kuma ba mu same shi ba, za mu lalabi makaɗa mu jiya me yake wakana akan damben Argungu da ake bugawa. A inda can baya duk dai mai bibiyar damben Argungu yana ganin an cire Kudawa gaba ɗaya, babu Bakude ko ɗaya a cikin wannan damben. Bayan an cire Kudawa gaba ɗaya, ya rage saura Gurmaɗa biyu, Jamus biyu. Daga cikin Jamus biyu da akwai kuma, an cire Jamus ɗaya, saura Jamus ɗaya da Gurmaɗa biyu. To ina jin in dai ba wanda yake shiga cikin gidan damben Argungu ba, kowa ya san yadda damben nan yake tafiya ba yanzu. Mutum uku suka rage a tsaye. Za mu binciki mai gidan damben mu jiya wace rana ce a ranar final, sannan wace rana za a buga seven final. Masu bibiyar mu, ku biyo mu. Bari za mu kira mai gidan damben Argungu domin mu jiya ga bakin shi, sannan kuma mabiyanmu ku jiya, ku ji mu kunnen ku ya damben Argungu yake tafiya. Ga muna kiran mai gidan damben Argungu mu jiya ko Allah zai sa mu same shi. Mai gida Ali Kwasgara.
Duk kowa lafiya lau.
Ya sanyi sanyi?
Sanyi alhamdulillah, ya damben ku?
Damben Ogere ana nan ana ta yi.
Kuna nan kuna ta yi.
Ana nan ana yi, Abu.
Akwai yan dambe ne?
Akwai 'yan dambe. A Ali Abu.
Eh.
A da ni da kai da sauran mutanen duniya muna cikin shirin da muke tattaunawa da ainihin 'yan dambe da masu gidajen dambe. To shi ya muka ga a matsayinka na makaɗin dambe ya kamata a ce kai ma ɗan yi ma wata tambaya, ba mu sani ba ko kana da ansar ta. Yanzu a kahin mu je cikin shirin gadan-gadan, ka gaya mutanen duniya sunanka saboda duniya take sauraron ka.
To.
Suna, suna.
Hello?
Eh, ina jin ka.
Kaman
Eh, suna za ka ce sunanka wane, kuma kai ne makaɗin wane a cikin gari kaza, kahin mu je cikin shirin gadan-gadan.
To bai da matsala. To suna na Abubakar, yaron Ali Kwasgara.
Wanda yake wa Ali Kwasgara kiɗi.
Wanda yake wa Ali Kwasgara kiɗa.
Daga Yawwa, daga wace jiha?
Na 'yan dambe kuma. Daga jihar Zamfara.
Jihar Zamfara. To Abu, da ni da kai gaba ɗaya muna cikin wannan shiri wanda muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe da masu gidajen dambe. Abu, Abu, ga damben Argungu ana ta bugawa wanda an ɗebi dubban mutane tsakanin Kudu da Gurmaɗa da Jamus.
Eh.
Yanzu gashi an kai an kawo, ya rage yanzu Jamus mutum nawa ya rage, Kudu mutum nawa suka rage?
To, Jamus sun rage mutum ɗaya.
Kudu fa?
Kudu ba ko ɗaya.
Gurmaɗa suna da mutum nawa?
Gurmaɗa suna da mutum biyu.
Mutum biyu. To a Abu, da an kai wannan damben, bayan an yi wancan damben inda aka yi da Jamus mutum ɗaya ya rage, Gurmaɗa suna da mutum biyu. An ga damben nan yanzu, alal misali ana cewa damben nan ya kai irin kwana 10 da yi, har yanzu an ji shiru. Ba a ga an riga an buga final ba. Shin yanzu me yake gudana akan wannan harkar damben?
To, yanzu su manyan ƙungiyoyin su ne sun ka dakatar da danda, ana cewa mai wannan Bahagon Tabara. Da shi da Dogon Dogo da sun ka rage ɓangaren Gurmaɗa. Su ne aka takaddama, wani ya ban wani, ko wani ba mai iya hankuri.
Ko
Shi Bahagon Tabara bai iya hankuri mu Dogon Dogo, ya ce da shi an ko hala bai yadda Dogon Dogo ya kai final ba.
Ta.
Eh, to ina ganin su ne za su bugawa. In sun ka buga, sannan a ce a yi da Bahagon Jamilun Bangi da wani cikinsu, sannan na biyu Dogon Shegiyar Mota. Eh, tun da shi Dogon Shegiyar Mota kaga shi an na ƙarshen bugewa na farkon nan da an kai na da bayan nan.
Dogon Shegiyar Mota shine
Eh, dole kaga shi sai ya koma dambe ko?
Shine dai zai samu kyauta ta huɗu.
Yawa.
Ga misali, tun da shi ya riga an buge shi.
Eh, an riga an buge shi.
To su kuma Gurmaɗa, shi Bahagon Tabara ya kasa barwa Dogon Dogo, shi kuma Dogon Dogo ya kasa bar mai.
Eh.
Yanzu tsakaninsu ta kaddama take.
Takaddama nan take tsakanin su.
Yanzu a abin ne shi dai shagon Jamilu, Bahagon Jamilun Bangi, shi ya je final direct.
Eh.
You have 1 minute remaining.
Alo.
Eh, shi yana jiran final.
Eh, shi ya riga Yawwa, ya riga ya je final.
Su ɗaya ka jira. Ya je final.
Su yanzu tsakaninsu, inda suka riga suka hidda tsakaninsu, to su za su hidda wanda zai je ya buga final da hida Bahagon Jamilun Bangi.
Eh.
To yanzu
Tsakanin Bahagon Tabara da Dogon Dogo.
Yanzu za a iya, alo Abu.
Eh, ina jin ka.
Yanzu za a iya cewa kawai abin da ya hana aje wannan final kamar matsalar su Gurmaɗa ba su riga suka saita kansu ba ne, wani ya je ya jaye ma wani ba ne.
Eh, shi kaɗai ne an matsala.
Da a ce wani ya riga ya jaye ma wani da kenan, da tuni ma an riga an buga final an ba wanda ya ci mota kenan.
Eh, da yanzu gaskiya an kai final.
To misali su ƙungiyar Gurmaɗa, ai ina ganin a nau tunani dai kamar su ya kamata a ce sun shiga cikin wannan al'amari.
Eh, to ai yanzu ƙungiyar sun shiga cikin magana saboda sun ce su a bari za su zama yau. Duk abin da an bayani sai a kai ƙarshen shi. Sai a yi danda a aza ranar da za a kai final.
Eh, amma misali ga abin nihi, su Gurmaɗa dai ba za su yi dambe tsakanin su ba, sai dai kamar ita ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa za ta je ta tsaida wanda zai buga wannan damben. In shi Dogon Dogo suka tsaisuwa, shi Bahagon Tabara sai a bashi magana. In wani abu ne yan Allah ya ba Dogon Dogo, sai ya san abin da zai yi mai. In kuma shi Bahagon Tabara an ka bari, to za a yi abu a yarjejeniya. In ya kai wani mataki ya samu ya ci nasara, ya san abin da zai ba wanda ya jaye mai.
Yawa, ka gani haka nan aka son a yi.
Da mutanen duniya da yawa suna ganin kamar an yi shiru, kamar suna ganin motar ma kamar ba za a bashe ta ba, damben motar kamar ya riga ya sha ruwa.
A'a, idan da nan wallahi ana nan kai tsaye da gaggauta yin shi a kai ƙarshen shi. Don ko shi mai gidan damben ya matsu da a kai final ɗin damben nan.
To yanzu Abu, a damben nan da ake buga, ku dai ne makaɗan dambe, ku ka ganin ƙalubale, ku ka fama da kwarauniya ta 'yan kallo da dai sauransu kala-kala.
Yan dambe da yan kallo, eh.
Yanzu wace irin matsala ake fuskanta a gidan damben Argungu ta ɓangaren 'yan kallo? Na san kowane gida bai rasa tashi matsala.
To, gaskiya a ɓangaren 'yan kallo, gaskiya ka san halaka duk inda an ka ce ma ƙauye ko wani ɓangare matsala gare, don Ɓangaren Gurumada suna da matsala, ɓangaren kuda Jamus ɗin ma suna da matsala.
Ko ina da ko ina kenan.
Yawwa, saboda ka san kudawan dai su samfota ɗin su Jamus.
Eh, haɗe suke.
Sai cikin Gurumada wanda ya ra'ayinsu kuma. Yawwa, amma dai gaskiya kowane ɓangare yana ɗan da matsala.
Abu da yawa mutane wasu ɓangaren Gurumada suna ganin cewa damben da an kai da Dogon Shegiyar Mota da shi da Bahagon Tabara na farko kenan.
Eh.
Suna ganin kamar ba a yi musu adalci ba, bayan suna ganin kamar shi a Bahagon Tabara ya bige Dogon Shegiyar Mota, kuma daga baya sai sufotan Jamus suka ce su ba su yadda ba, sai an riga an koma damben nan. Mina na sa damben da an kai farko ba a yadda ba sai da an sake yin damben nan?
To dan nan abin da yasa an ka koma, kaga dai da an so an kai ragan ne, saboda shi gwiwa ta taɓo ƙasa, shi ko ya faɗi kwante, kaga kowa ya faɗi.
Mutane da yawa makallata dambe suna cewa abin da ake nufi da ragas kamar kowa shi faɗi ƙasa, suna cewa kamar su ba su ga lokacin da shi Bahagon Tabara ya dafa ƙasa ba.
Gaskiya a'a, ya faɗi, gaskiya gwiwa ta taɓo ƙasa.
To shi Bahagon Tabara a lokacin nan shi ma kai ne ya yadda cewa shi ya dawa, ko kuma dai a'a dai ya dai hankuri kamar irin yadda yan dambe ke wannan?
A'a, ya yadda da ya gurfana, ya yadda. Shi yasa an ka sake maimaita kuma Allah mai nasara. Yawa. Hello?
Alo, alo, Abu.
Ina jin ka, shi yasa gaskiya an ka sake maimaita kuma ya ci nasara, amma ya yadda da ya gurfana.
To yanzu misali a abin nuhi, ita ƙungiyar ainihin tasa rana wadda za a buga final, ko kuma dai a'a sai su Gurmaɗa sun gama nasu zama da suke yi?
Eh, to yau sai dai yau duk abin da aka mai kai musu da gani, sannan su gabatar ma mutane cewa to final za a yi dambe rana kaza, za a kai final rana kaza.
Mutane da yawa masu faɗin ra'ayin kansu suna cewa ai Dogon Dogo ya kamata a tsaisuwa a final ɗin nan, wasu suna cewa a'a, Bahagon Tabara ya yi shi haɗari. Kai a matsayinka na makaɗi dambe, kai ka ganin yanda kowane yake na kashe-kashe, ya kake ya?
A kana ji ko?
Eh.
Shi Bahagon Tabara.
Eh.
Gaskiya tun da an kasa dandan nan da shi aka tafafatawa har zuwa yanzu.
Yana gari bai bar gari ba.
Yawwa, Dogon Dogo sai da an kace an sa shi gasa sannan ya to garin nan, kuma in ya buga koma ta yake. To kaga wanda an zauna ga gari shi ya kamata a ce ya kai final, ko mai tahowa ya koma.
Eh, to dai yanzu ai kai wannan shari'a ce tana hannun mashari'anta, kamar misalin masu gidajensu. Ba
Gaskiya ni a matsayina, ko ni ne dan dan ina matsayin Bahagon Tabara. In an ka ce ba ni zan kai final ba, gaskiya ba a yi man adalci ba.
Eh, a shi misali kai
Ara mai dan ara in yi dambe da abokin nan na zama na, wallahi in gane cewa ya hisa.
Akwai abin da su masu gidajensu ke dubi. Su masu gidajensu ba za su yi dubin wannan ba, suna dubin wanda suke ganin zai fitar da su kunya idan an buga. Kana ji na?
Eh.
Yanzu misali su Gurmaɗa ba za su yi tunanin wannan abin ba. Da yawa ai ana yin haka nan. Dan dambe ba zai zauna a gida ba sai lokacin damben gasa ta iya taho, zai zo ya buga dambe, in ya buga, in ya yi nasara kuma ya wuce wani wuri ya je can ya zaman shi, sai lokacin da aka kire shi sannan ya koma dawowa ya taho ya buga wasan shi.
Yawa, eh, to na san ana haka na.
Yawa.
Ni gaskiya ga ra'ayina, ina zaune ga wuri, gaskiya ni ba yadda in har na samu na kai wannan harshen, to ban yadda fa a ce an ture, magana gaskiya.
Eh, to yanzu ai abu ne wanda yake su ƙungiyar Gurmaɗa suna cikin wannan abun, kamar yadda kace. Kaga ƙungiyar Gurmaɗa yanzu in sun ka ce Bahagon Tabara, muna ma hangen kamar baka da nasara a wajen shi Bahagon Jamilun Bange, ka bar ma Dogon Dogo. Kaga su sun ka san irin magana da za su gaya mai da yarjejeniyar da za a yi shi amunta shi yadda shi bar ma Dogon Dogo. Idan kuma aka buga aka buga ya kasa ji, ya kasa yadda, to dole fa bari za a yi su yi damben nan fa.
Dole a bari ya buga dambe ba.
Eh, idan har aka duk cikin su duk wanda aka tausa an ka ce ya bar mu wani ya ki bari, to bari fa za a yi a buga dambe tsakanin su.
Eh, gaskiya.
Idan suka buga dambe, wanda duk ya bige wani, to dama yar manuniya ta nuna shine zai je final ya iske shi Bahagon Jamilun Bangi.
Yawa,
To Ubangiji Allah ya sa a wace wannan taron lafiya.
Amin, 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 amin.
Gaskiya wannan wasan da cikin su kowane ana iya cewa dai kowane yana iya kawo zo. Shi ma wance ne gaskiya ba kan wallasa na ba.
Gaskiya.
Wancan ma ba kan wallasa na ba. Allah dai ya bada nasara, ya bada sa'a.
Kowane madambaci, eh, kowane madambaci ne gaskiya.
Dan shi ma Jamilun Bahagon Jamilun Bangin gaskiya sai an tashi.
Gaskiya.
Shi ma mai nausawa ne a faɗi.
To ka gani.
Sai dai sai
mai zafi. Yawa, shi ma mai zafi ne, kowane mai zafi ne.
Gaskiya gaskiya yana lokaci sai dai zuwan dambe.
To yayi.
Shi ma Bahago ai shi ma dogon shegiyar mota yayi dambe, zuwan ta dai ne kawai.
Wallahi zuwan ta dai ne.
Gaskiya yayi dambe.
Wanda kaga wanda ya hidda wuta wuta.
Yayi ƙoƙari.
Yana ma tunanin Bahagon Tabara buge shi, don ka san duk wanda ya dambe da wuta wuta buge wuta wuta, wallahi haka yake ganin Tabara kamar shan ruwa ne.
Sannan kuma ai shi ya bige shagon Kosilaye, shagon Kosilaye duba da ana ganin kamar shi mai cin duka ne.
Yawwa.
Kuma kaga shi ya bige shagon Kosilaye.
Kuma ya buge shi.
Kwarai da gaske.
Ka gani.
Wai a dama Abu, akwai tambaya ta ƙarshe wadda nake son in yi ma mutane da yawa. Suna ganin cewa a cikin Gurmaɗa, cikin jihar Kebbi ake yin dambe cikin gidajensu, kuma ana ganin duk zaratan 'yan damben su waɗanda ya kamata a ce an sa cikin damben nan ba a sa su, kamar irin su Garkuwan Cindo da shi Dogo Mai Takwasara da Bahagon Zayyano da Manon Garkuwa, an ce duk ba a gane su cikin damben nan ba. Me ya jawo rashin sa su a cikin wannan wasan da an ka buga?
To lokacin da aka ba da waɗannan kayayyakin duka ba su taho area gaba. Don ko su waɗanda annan waɗanda an ka hidda an ka ɗan su kasu dogon dogo, gaskiya su ma sun ga ba a yi masu adalci ba, tunda su ma madambata ne. Amma sun ka ga an nuna masu ƙiyayya, an ɗauko waɗanda aka ra'ayi an sa su da an zaune ga gari an ture su.
Misali Gurmaɗa guda nawa an kasa cikin damben nan halan?
Gurmaɗa waɗanda ana sadda an kasa damben ko?
A'a, gaba ɗaya dai waɗanda an ke buga, ka san kowane ɓangare zai bada nashi ɓangare uku, kowane waje ɓangare za a ɗauko Jamus, za a ɗauko Gurmaɗa, za a ɗauko Kudu.
Mutum bakwai bakwai ne an kasa.
Mutum bakwai bakwai ko ina?
Eh.
A 20 23 kenan.
21.
21 kenan.
Eh, mutum bakwai bakwai ba gida uku, 21 kenan.
Eh, 21 ke, mutum 21.
Yawa, to su ne na buga damben.
Misali kamar baka fahimci tambaya ta ba.
Ka san damben wasu ma duk ba wasu ko buga damben ba su yi ba, saboda ranar da an ka neme su ba su nan sai a ce an ture su.
Gaskiya.
Gaskiya haka an kai damben, wasu ko tahowa ba su yi ba, saboda kai ne kana Kano an ce kana gidan damben Argungu, ranar lokacin wasan ka ya kama baka taho ba, kaga an ture ka.
Gaskiya ne, kamar irin su shi Garkuwan Cindo duka da dai an sa su kenan, samun halarta wajen ne abu sai ba.
A'a, su ba a sa su ba gaskiya, ire-iren da waɗanda an kasa irin autan yadda wuta wuta, Bahagon Tabara, duk dai ga sunan, kuma duk sauransu waɗanda duk masu zahiri ne a ɓangaren Gurma da dai.
Ire-iren Manon Garkuwa da shi Bahagon Zayyanu a an sa su ba su je ba ne ko kuma dai a'a?
Gaskiya ba a sa su ba.
Ba a sa su ciki ba.
Ba a sa su ba gaskiya. Saboda waɗanda annan ko can ko Kano ana yi da su su ma. Waɗanda an kasa nan Gurma da ɗin ko Kano ana yi da su.
Gaskiya ne.
Eh, don duk masu zafi ne gaskiya.
Mutane da yawa suna hango a hi Bahago Audu Argungu shegiyar mota cikin gidan dambe koyo shi.
A gaskiya ai ka san nan ma akwai mayan Gurma da ko?
Eh.
Ire-iren su saboda ɗan Lagos sun san masu zahi cikin Gurma da ba wai dole wanda an waje ba, sun san akwai na gida wanda ƙarshen ta ma na waje ɗin zahi.
Misali shi a Bahagon Audu Argungu yana cikin wannan gasa an cire shi na ko kuma tun farko ba a sa shi ba?
A Bahagon Audu Argungu, Bahago ba ya ciki, amma dai Dogo ne yana ciki.
Na'am. To Abu, mun gode da bamu wannan lokaci da kai. A idan kuma ranar da duk aka riga aka sa aka ba su ta sa final, za mu ƙara tuntuɓar ka mu jiya wace rana aka sa final, mutanen duniya da ke sauraron mu da waɗanda suke son su je kallon damben nan suna nesa duka za su ji mu kunnensu.
To bai da matsala wannan.
To mun gode da bamu wannan lokacin da kai.
Yayi kyau, yayi kyau, na gode.
To yayi, sai an jima.
Yayi.